Da mataimakinsa Malam Abdulwahabu da kuma sauran jama'ar mu, shine muka kawo wannan ziyara da kuma jaddada godiyarmu bisa yanda aka nuna ana tare da mu a lokacin maulidi. Baka nan ma, amma aka yi ta waya kana ce a yi kaza, a yi kaza. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiyarmu, kuma da akwai wata karramawa ta musamman wanda wannan ƙungiya ta yi maka a shaida cikakke, wato shaida akan janibi na kare martaban fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Insha Allahu shi shugaban wannan ƙungiya zai jawabi a taƙaice, insha Allah ya addu'a.
ونبينا وشفيعنا حبيبنا مولانا محمد رسول الله وبعد. Ya shehi da sauran 'yan uwa, muna miƙa sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda bayani ya gabata daga bakin ɗan uwa Sarkin Fulani kuma Yariman Tudun Salmanu, alhamdulillah, wannan ziyara ce ta musamman da muka shirya ƙarƙashin ƙungiyar Baharu Madahun Nabi. Kuma kusan wata 2 kenan muna so a ce mun kawo wannan ziyaran, Allah bai nufa ba sai yau, saboda mun yi ta waya kullum kuna cikin hidima, ko mun san wannan hidiman hidima ce ta manzon Allah. Daga mun ji ba kwanan mun san an tafi aikin Allah ne. Shi yasa yanzu Allah ya ƙaddari a zuwan mu wannan wuri. To alhamdulillah, godiyan da ni ma zan sake jaddadawa ga shi shehin mu Shehu Abul Fatih, a lallai duk wani musulmi ya cancanta, ya zama wajibi a gare shi in dai masoyin Annabi ne, da ya gode muku irin ƙoƙarin da kuke. Abubuwa ne wadda ya kamata a ce kowane musulmi zai yi, to sai muka kasa, ko kuma kuka ɗauke mana. Kaga aikin duk wani musulmin kirki ku kuka ɗauka kuna yi. To abin a gode muku ne, Allah ya saka da alkhairi. Daga bisani a ƙarƙashin wannan ƙungiya, kamar yadda aka faɗa, akwai shaidan karramawa na irin a ƙoƙarin da kuke gabatarwa. Kafin na tsaya, akwai kalma ɗaya da zan yi wacce a jaddada godiya ne da kuma karamci da shi shehi ya yi min. In ban manta ba, ranar maulidin mun yi waya da shi, na ce akwai da ya gaya mun baya gari, na ce akwai a saƙo da ƙungiya ta shirya masa na karramawa na award, ko dai samu wani wakili ya karɓa masa. Sai ya ce a'a, Baharu kai nawa ne, ka karɓa mu. To lallai shehi, wannan kalma da ka faɗa ta mun daɗi. Lallai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah yanzu za mu miƙa award ɗin insha Allah da sunan Allah.
Kafin a miƙa, akar makalla, ai mana izini sai dai Abdulwahab ya yi 'yan baitoci ko biyu ne. Insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya maɗalubul insi, kana burge ni, mai kendiri da su faɗa suturta ni.
Ya maɗalubul insi, kana burge ni, mai kendiri da su faɗa suturta
ni. Ya malikal mulki, makagin bebaye, kai kai mai ji da gani har kurmaye, gani gare ka ilahu ka share hawaye, zan yi yabo ne a wurin Sayyidil Kauni. Tsira amincin da kake yi tsarkaka, ka yi wa wannan da ya zo farkon kaka, alai sahabai da auliya duka saka da duk masoya Mahmudu Sayyidil Kauni. Ya maɗalubul jinna, akwai wani roƙo wanda na so na yi magani da ɗan ƙoƙo, gani gare ka yau ba sauran saƙo, kai min wannan ne ya Sayyidil Kauni. Ƙaunar ka da'iman mai ratsa.
Jiki gabbai da kusancin ka a ƙaran mai dattaɓai, gun hidima a yarje na kashe dubbai, duk girman hidimar sa na yi ba rauni. Ya madalo kana burge ni, mai kyandiri da su ka kadarhi.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah sai mika award din, sai mu saurari jawabi ga shi.
Zan sa shi kaɗan haka ya zauna ko? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, muddahun nabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta baharu menene? Baharu madhun nabi sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya kogin yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kowannen mu yana burin a ce in dai masoyin manzo Allah ne ma memban kungiyan ku ne kawai. In dai kai masoyin annabi ne, kai memban wannan kungiyan ne. Suna mai ishiriniya yana ce mana madihu rasulillahi azka ta'abbudi, yaban manzan Allah azka ta'abbudi, duk cikin ibadu babu ibada mai tsarkin yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu cikin suratul Fath, ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wannan shine Allah ya ce mana mun aiko ka ya Rasulullahi ka zamanto mai shaida, mai albishir, mai gargaɗi, saboda mutane su yi imani da Allah kuma su yi imani da kai. Sannan aikin su bayan sun yi imani, bayan imani da Allah da manzo Allah, babban aikin litu'azziru, taimakawa lamarin annabi, wa tuwaqqiruhu, ku kambama shi, ku yabe shi, ku jinjina masa. Sannan Allah wa tusabbihuhu bukratan wa asila, Allah kuma ku yi mai tasbihi safe da yamma. Malam mai ashafa ma ya ce tasbihin ma an ce a nan wa annabi ne, saboda da ya ce litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, hu ɗin nan manzo Allah ne, sai ya ce wa tusabbihuhu, to hu ɗin nan yana komawa addamiru ya udu ila aqrabil ismi, in ji Larabawa. In ka zo ka ce da wane da wane da wane kaza, to kaza ɗin nan sai ya koma wa sunan da yake bayansa. To litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu annabi ne, to wa tusabbihuhu zai koma kan wa tuwaqqiruhu manzo Allah ne. Addamir ya udu ila aqrabil ismi, shi ma annabi ayi mai tasbihi safa da yamma. To wannan ba ƙaramin babban lamari ba ne, ya ishe mu abin alfahari, ya ishe mu abin alfahari ya zama da cewa a wannan abu a ce Allah tabaraka wa ta'ala ya karrama ka da wasu masu ƙaunan annabi, masu yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce su ne yau suke ƙaunan ka har suka baka lamban yabo da awon na girmamawa. Wannan ni ba ƙaramin babban ɗaukaka ba ne a wajena. Dan ko a lahira Allah yana so, muna so Allah ya tashe mu da masu yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzan Allah hatta a cikin sahabbansa yake da muddahu masu yabansa ko akwai irin su Sayyidina Hassanu bin Sabit, akwai irin su Ka'ab bin Zuhair, akwai irin su Abdullahi bin Rawaha, akwai irin su gwaggon Annabi Sayyidatuna Safiya, akwai irin su Sayyidina Ali alaihi salam, akwai dukkan su waɗanda suke manya-manyan gwaraza. Sayyidina Umar ya yabi Annabi, Sayyidina Abubakar ya yabi Annabi, Sayyidina Uthmanu ya yabi Annabi, da dukkan sahabban nan dai da kuka sani, duka waɗannan duka sun yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kuma har a zo ƙasa bayan wannan a zo kan shugabanmu ƙuduwa na masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Maulan mu Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu wa sa'adatul anami ko inda yake faɗa qalilu widadil abdi Fika safa'u. Wa madhuka min da'il qulubi shifa'u. Yace ya Rasulullahi, madhuka, yabanka, min da'il qulubi, duk wani cutan zuciya, shifa'u, shine magani, waraka. Wa zikiruka, yawan ambatanka, ya khairal anami, ya Annabi Muhammadu, ganimatu, shine babban ganima. Walil mubtaghil awliya sanan wa sana'u. Duk wanda yake neman ɗaukaka, yake neman ci gaba a rayuwa, ya riƙe ban manzon Allah. Al-Imam al-Busiri yana cewa ko ya khaira manyan mamal afuna sahatahu sa'ayan wa fawqa mutunil ainuqir rusul, ya man huwa al-ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwa an-ni'matul uzma li mughtanim. Ko yana cewa ya Rasulullahi, kai ne manyan mamal afuna sahatahu, wanda mabukata, duk wasu mabarata, indai kana da buƙata to ka dimfara Annabi. Shine wannan amshin wakan da kuka yi, ya maɗalubal insi kana burge ni, ma'ana abun neman mutane da aljanu shine ya khaira manyan mamal afu na sahatahu sa'ayan. Wasu zaka ga da kafa suke zuwa gurin Annabi, wasu kuma wa fawqa mutunil ainiqir rusuli, wasu kuma akan ababen hawa, wasu su je akan raƙuma a zamanin da, mu kuma yanzu mu tafi akan alƙaswa'u namu shine jirgi. Ya man huwa al-ayatul kubra li mu'tabir, manzo Allah shine babban aya amma wajen mai lura, mai hankali. Wa man huwa ni'matul uzma, Annabi shine babban ni'imar da Allah bai da irinsa, amma li mughtanimi, ga wanda yake neman ganiman duniya da lahira, to ya riƙe manzon Allah, ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanda kuka zo da wannan abubuwa, shi yabon Annabi yake gani yakan iya cire mutum, ya ɗauke mutum daga hali na tadanni na can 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 ƙasa, ya ɗauke ka kuma ya kai ka ƙololuwan ƙololuwan sama. Haka yi wa Ka'abu. Ka'abu yana daga cikin wanda manzon Allah ya ba da sunansu idan an shiga garin Makka ko an gan shi yana riƙe da gezan Ka'aba a fille kansa. Lokacin da aka yi Fathu Makka, Annabi ya yafe wa Qurayshawa, amma akwai wanda manzon Allah ya lissafa su, su kusan mutum 17 ko 18. Annabi ya ce duk yanda aka gansu a kashe su. Daga ciki akwai Ka'abu a cikinsu. Ka'abu da ya ji haka sai aka ce masa to yanzu abu ɗaya zai yi, ya tafi wajen Sayyidina Abubakar, ɗaya ne daga cikin sahabban nan, ya kai shi gaban Annabi ya tuba. Da aka yi wajen Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ce ba zan iya maka komai ba, Sayyidina Uthmanu ma ba zan iya komai ba, amma kun san Sayyidina Ali da Sayyidina Umar su kuma ba wasa, za su fille shi tunda an ba da cikiyansa. Dan haka dai ƙarshe Sayyidina Usmanu ne ya taimake shi ya shigar da shi wajen Annabi bayan an yi sallan asuba. Sai Kabu ya shiga, yana shiga sai aka ga wani mutum da mayafi ya lulluɓe kansa haka, hankali, ya lulluɓe kansa. Sai aka ce to kawai sai aka ce waye wannan? Sai aka ga ya lulluɓe kansa. Sai aka ce to kawai sai aka ce waye wannan? Sai aka nat su'adu fa qalbi al-yawma matulu mutayyamun ithraha lam yafda maqbulu wa ma su'adu gadatal bayl izralu illa aganna gari da tarfi maqulu, har zuwa gurin da yake cewa nubbi'tu anna rasulullahi aw adani, an zo labari ya zo min an ce Annabi ya ce a kashe ni, amma wal afu inda rasulillahi maqbulu, ni kuma na san Annabi afuwa a gurinsa mai sauƙi ne. Har ya fara yabo, mahalan hadaka alladhi a'daka nafilatal qur'ani fihi mawa'izun wa tafsilu, innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Annabi hasken Allah ne, wanda yau kun ga ke ta jayayya, wasu sun ce ba haske ba ne. To ga Kabu a gaban sa ya ce masa kai ne hasken Allah, muhannadun min suyufillahi, takobi da Allah yake guntula kafafun rashin gaskiya da kafirci da su, Annabi ne. To yana faɗan wannan, Annabi shine sai ya cire bargo haka sai ya wurga masa, sai ya runguma bargon. Shine wannan ita ce kasidar farko da ake kiranta Alburda. Alburdar da muke karantawa ita ta biyu ne, amin tazakkuri jiranin bizi salami. Ita asalin wancan Alburdan ma farko ana kiranta Albur'a ne, waraka, saboda Imamul Busiri bai da lafiya, sai ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya yabi manzon Allah ya zo kan wani baiti yana karantawa, fa inna fadla rasulillahi a fa mablagul ilmi fihi annahu bashar. Yace iya abin da za mu ci Annabi mutum ne. Sai fikira ta tsaya. Kun san ku ne mawaka, wani sa'in zaka ji fikira ta ɗauke cak ko ya rasa me zai ci. Shine yana kwanciya sai ya ga manzo Allah ya karasa mai, yana ce mai wa annahu khairu khalqillahi kullihim. To shine yana tashi sai ji ya warke daga wannan shanyewan barin da yake da shi.
To ita wannan ana kiranta albur'a, daga baya ake ce mata alburda. Ita kuma alburda na farko ita ce ta Ka'abu. To kun ga Ka'abu da Annabi ya bashi bargo, sai da ya zamana sahabbai suna bin sa da kuɗaɗe dubunnai na dinare akan ya basu bargon. Yana cewa ba zai yi ba, sai yana gadara, na shiga yau kuma na fi ku mukami. Me ya ɗaga shi ya je wannan mukami? Yaban manzan Allah. In gane? Sai sa za ku samu yanda mai ishirin ya faɗa, madihu rasulullah azkar ta'abbudi. Har za ku samu banda irin maganan da muka faɗa na Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu, abal qalbu illa an yakuna mutayyaman halifa gharamin bin nabiyyi muhayyama. To za ka samu waɗannan duka za mu abin nan. Aqibu, muna nayi baki, muna karatu, ina sabon waje, ka zo da Allah. An gane? To za ku samu duka haka sahabbai suka samu ɗaukakan nan da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har irin su Ahmad Shauki yana cewa, ko kun ga da Ahmad Shauki asalinsa wani babban mawaƙi ne a ƙasar Masar, amma asalinsa da yana yaban kamar yadda a ce misali yanzu Rarara. Kun ga shi ku mawaƙa ne, shi mawaƙi ne, sai dai kowa da abin da yake yabo da bambanci. An gane ku? Ko kuna yaban annabi, duk da shi ma Rarara din bawan Allah yana yaban annabi, to amma dai ya fi shahara da waƙan siyasa. To da Ahmad Shauƙi haka yake. An gane? Shi ne ke faɗa wani baiti yana cewa abaz zahara'i qad jawaztu qadri bi madhika bai da annal yantisaba. Yake cewa madahtul maliki na fazittu qadran, na yabi sarakuna sun bani duk abin da ake bayarwa na duniya, na samu ɗaukaka. Yace amma wahina madahtuka, amma da na yabe ka ya Rasulullahi, iktattu sahaba, sai ya zamana da ni da girgije muna, girgije yana cewa ya fi ni daraja, ni yana cewa na fi girgije daraja. Sai har yake faɗan wata magana yana cewa fama arafal balagata zu bayanin izalan yattakhiska lahu kitaba. Duk wani mai magana in dai ba annabi ya magana akai ba, yabansa ba annabi ya yaba ba, to bai da fasaha. Duk fasahansa bai da fasaha sai dai in ya yaba annabi. To ku riƙe yaban annabi. Haka za ka ga suna faɗa. Shehu Yusuf Nabahani yana cewa ko kar ka ɗauka kana wato shi yaban annabi wani kuji ba abin nan ba ne. Kar ka ɗauka wai ƙoƙarin ka ne, zaɓi ne, sai hadara ta yi signing a kanka ne. Ko ka tashi yin yaban sai an yadda da kai. Shehu Yusuf Nabahani yana cewa wa ajibun da awahumu fi madahan minka ya'til imdadu wal imla'u. Abun mamaki, sun zaci wasu suna yaban ka ne, ƙoƙarin su ne, sai sa ya ce ba su san minka ya'til imdadu, kai kake musu madadi, wal imla'u, hatta shifta ma abinda za ka rubuta manzo Allah ne da yadda ka rubuta. Sai sa shi Ibrahim ya ce iza zukira al-mukhtaru hannat yara atili tazyini madhin duna an amul al-fikra. Kana cewa annabi kawai sai in ga alƙalami na ya kama rubutu yana taiban annabi duna an amul al-fikra, ba tare da na sa tunani ba. Shi kuma waƙa ya yi tunani. Wannan shi ke gwada maka irin yadda aka to wannan riƙe babban lamari ne Allah ya zaɓe ku da shi da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ɗaya daga cikin 'yan uwana Abdul Nabi, wanda ku dinga ganin sa a Facebook, Abdul Nabi Ashraf Asma'i, wana ne, za ku dinga ganin waƙoƙinsa na Larabci. Yana nan shi ma mai yaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To haka dai za a yi ta yi, muna godiya. Ko za ka yi jawabi ne?
Kuma akwai saƙon ta'aziyya da kuma muka jaddada na shi maulanmu.
Shi radiyallahu anhu, na'am.
Ita mahaifiyarmu.
Na'am.
Ba mu samu mun zo ba. Allah ya jaddada rahama.
Amin, saboda manzo Allah. Amin. Da tana raye ita zan kai, ita zan wajen ku zan kai ta, ai sai ku ba ta award din. Ai shasha ba na award da yawa irin wannan, amma ita take karɓa, sai in ba ta sai ta karɓa.
Akwai mai gidanmu Sharifi ne, zannan sharifan Kano. kuma alƙalin sharifan Najeriya.
Masha Allah, Masha Allah.
Ya ce a miƙa maka ta'aziyya, saƙon ta'aziyya na duka biyu da aka yi maka rashi.
Gaskiya ne.
Yana gaishe ka.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Akwai sarkin sharifan Najeriya ma ya zo, ai sun yi wani taro, ina tsammani 10 ga watan nan ne ko a Gusau.
Allah sarki.
Sun yi taro a Gusau, sun gayyace ni, amma kun san yanayin abubuwa, zuruf da sauransu, ban samu na halarta ba.
Allah sarki.
So duka wannan Allah ya ba mu albarkan su, ya ba mu albarkan kakansu.
Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai. Wannan award kuma Allah ya karɓa mana. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai. To idan babu komai sai mu yi addu'a insha Allah. Karanta Fatiha, Satil Fati kafa uku. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على